Yanzu ka ga daman zuwa?
Ki haƙuri, na san na miki latti. Amma hakan ba zai sake faruwa ba.
Allah ya sa da gaske kake. Zauna. Ko shi ma sai na roƙa.
So nake in tabbatar kin yi haƙuri kin yafe min.
Zauna. Ni ko Salman ina da tambaya.
Mece ce tambayar ki?
Wai ya aka yi cikin ƙanƙanin lokaci daga taimakon juna ya zarce da soyayya? Ni a da na ɗauka ba zan iya biyo wani ɗa namiji ba. Amma kuma sai gashi daga haɗuwa da kai ka canja min rayuwata da tunanina.
Kin ga Hajiya ta kunna wutan ɗakin ta. Gwamma ki tashi ki tafi kada ta gane cewa kina waje. Ki haƙuri, gobe idan na dawo zan tuna miki yadda aka yi kika manta da rayuwarki ta baya har kika amince da soyayyata.
Farida! Farida! Farida. Farida, wace irin rayuwa kike nema ki jefa kanki ko kuma kin jefa kanki a ciki? Kin taɓa gani an yi fushi da yin Allah? Abu ne wanda kika sani cewa duk mumini na ƙwarai dole ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. A duk lokacin da Ubangiji ya jarabce ka da ƙaddara mai kyau, sai ka gode masa kuma ka yi farin ciki. Amma idan ya jarabce ka da akasin haka, sai ka yi haƙuri, ka yi addu'a. Haka aka san mumini na ƙwarai ya kasance. Dube ki Farida, kin bi kin canza rayuwarki gabaki ɗaya. Ba ci, ba sha, ba kya magana da kowa, makarantar ma kin daina zuwa. Haba Farida, tun mahaifinki da yayanki suna binki, suna rarrashinki har sun gaji sun zuba miki ido. Ki sani, ni ba zan zuba miki ido ba. Zan ci gaba da binki, na yi miki nasiha har Allah ya sa ki gane. Ki duba ki gani. Sai yanzu kika fito, yanzu ma ni na kira ki. Haba Farida.
Hajiya, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi bacci kawai nake yi a ɗaki. Kuma ina son zama ni kaɗai ne don koran damuwa.
Farida, tun jiya da daddare da kika shiga ɗaki, baki fito ba sai yanzu ƙarfe 2 na rana. Yanzu ma ni na kirawo ki. Ko abinci baki nema ba. Ce da rayuwa ce wannan. Allah ya kyauta. Tashi ki je kicin. Abincinki yana nan, da na safe da na rana duk suna cikin kicin. Je ki ɗauka ki ci.
Yau ke ma kin rama kenan. Kin ajiye ni a nan tuntuni ina ta jiran ki kin ƙi fitowa. Gashi har lokacin tafiya ta yayi. Yau dai babu wani hirar kirki da za mu yi kenan.
Wallahi ba laifina ba ne. Laifin Abba ne da Hajiya. Su ne tuntuni suke falo suna ta kallo, kuma ka san ba zan iya wucewa ba sai sun tafi.
Kina da hujja mai ƙarfi. Allah ya sa dai ba su ji motsin fitowar ki ba.
Ba su ji ba fa. Kuma yaya Nasir yau ba gida zai kwana ba, abokin shi na aure.
Farida.
Na'am.
Kin san me yasa kike daɗa shiga cikin zuciyata?
A'a, sai ka faɗa.
Saboda lokacin da kike bani yakan ɗebe min duk wata damuwa da nake ciki. A duk lokacin da nake tare da ke sai in rinƙa ƙara jin daɗi a cikin raina.
To ai har da kai ma. Kai da kake barin inda kake ka zo mu yi hira mu fahimci juna. Kaga ba na lokacin ba kawai, har da naka.
Wato Alhaji, a gaskiya ni fa lamarin yarinyar nan ya fara bani tsoro.
Hajiya, wani irin tsoro?
Alhaji, yarinyar nan tun da ta shiga ɗaki tun jiya har yanzu fa bata fito ba.
Hajiya kenan. Yaushe garin ya waye? Yanzu fa garin ya waye ƙarfe nawa? 8?
Abban Farida. Yarinyar nan fa idan har ba ni na kirawo ta ba fa za ta iya kaiwa ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5 bata fito ba. Tana can a kwance tana bacci, babu ci babu sha. Haba Alhaji, haka za mu zuba mai.
Yau dai na fito a kan lokaci.
Ƙwarai kin fito a kan lokaci. Sannan kuma kin yi kyau fiye da duk lokacin da na saba ganin ki. Menene sirri?
Kai ne sirrin mana Salman. Tun da na haɗu da kai soyayya ta kore duk wata damuwa.
Na gode da wannan karamcin. Sannan kuma ina so ki sani ke ma kin kore min duk wata damuwa da take cikin zuciyata.
Nasir.
Na'am Abba.
Yau kwana biyu tsakar dare sai in gaji ana taɓa ƙofar gidan nan. In na fito ba na ganin kowa. Wani lokacin sai in gaji kamar a gidan maƙota.
Gaskiya kam, ni ma ina jin wannan motsin. Sai in ji motsin kamar an rufe ƙofa ko kuma an buɗe.
Amma Abba, gaskiya ba na jin a nan gidan kuke jin shi wannan motsin. Saboda ni idan na shiga ɗaki na ga rufi, a gaskiya ba na fitowa. Ballantana kuma Farida, wacce ita so da yawa ma sai an yi magiya take fitowa.
Shikenan, babu wani abu. Mama.
Na?
Je ki shirya za ki raka ni unguwa.
To.
Gwara ku ringa fita da ita. An ta saba.
Gaskiya dai.
Kin gaya min inda kike zuwa cikin tsawon daren nan.
Ke ba da ke yake ba ne? Ba za ki gaya mana gaskiya ba? To bari ki ji, wallahi idan ba ki gaya mana gaskiyar abin da yake faruwa ba, sai na lahira ya fi ki jin daɗi.
Ba magana ake miki ba.
Abba, Umma, ina so ku bani dama in yi wa Farida wasu tambayoyi. Farida, ki daina kuka, ki share hawayenki. Ina so ki gaya min gaskiya. Ina kika je cikin wannan daren? Wajen wa kika je? Gaya min gaskiya shine kaɗai zai kuɓutar da ki daga fushin Umma da Abba. Ina ganin gwara ki gaya min gaskiya.
Yaya Nasir, ina waje ne fa da ni da Salman.
Salman? Waye Salman kuma? Me alaƙa ki da shi?
Saurayina ne.
Saurayi? Haba Farida, wannan wani irin saurayi ne? Idan har saurayi ne kuma mutumin kirki ne shi, ya zai rasa lokacin da zai zo gurinki da sunan zance? Sai ya zo miki ƙarfe 2n dare.
Wallahi mutumin kirki ne. Ba shi da wani hali mara kyau.
Na ji mutumin kirki ne shi. Shin a ina ma kika haɗu da shi? Ni da na san ba kya fita. Yau kimanin wata 6 kenan. To a ina kika haɗu da shi?
Yau watan mu 3 kenan da ni da Salman. Ina haɗuwa da shi ne a yayin da na kasa yin bacci ina tunanin Yusuf. Sai in yanke shawarar fita waje, in dinga zama a ƙofar gida kawai a cikin dare.
Za a yi haka insha Allah.
Abba, idan shi Salman ɗin nan mutumin kirki ne kamar yadda yarinyar nan take faɗa, me yasa ba zai zo zance wajen ta ba ma sai tsakar dare?
Bashi kawai. Kwana biyun bai ganta ba, ai ba zai ce zai biyo ta ba ko? Inda zan gan shi in ci mutuncinsa.
Allah ya kyauta.
Kada ki magana, domin idan kika yi magana za a ji a waje.
An buga mu kullum.
A kulle?
Eh, an kulle.
To, Allah ba mu lafiya.
Yawa, to sai da safe.
Allah tashe mu lafiya. Allah tashe mu lafiya.
Tun ɗazu ina zaune ina jiran ki. A waje na ji shiru baki fito ba, shine na shigo domin in ji lafiyarki.
Amma ya aka yi haka wuce mun ban ganka ba?
Zan sanar da ki. Amma yanzu abin da nake so in sani shine yaya soyayya ta.
Tana nan yadda take.
Ke kuma ba menene haka? Kike ta wani dariya kina ta surutai ke da wa?
Umma, da ni da Salman ne gashi.
Salman.
Salman, ka gaishe su.
Ina wuni Alhaji? Hajiya, ina wuni?
Ta ni ban ga kowa ba.
Salman ne fa gashi yana gaishe ku Hajiya ba ku ansa ba.
Ina Salman ɗin yake?
Ta ce kuma yana cikin ɗakin. Gaba ɗaya ni kuma duba duk inda ya kamata in ido na ya gani ban ga kowa ba.
Farida, tun yaushe zan ƙarar da duk abin da na mallaka. In Allah da sai na nemo yarinyar nan magani. In Allah ya kai mu gobe, mu kai ta asibiti.
Allah ya kai mu.
A Farida.
Na'am?
Kika ce lokacin da kika shiga ɗakin ki kin tar da Salman a zaune?
Eh, muna tare da shi. Da Hajiya suka shigo kuma sai na neme shi na rasa.
A ok. Farida, za ki iya zuwa waje ki ɗan jira mu kaɗan tukuna. A Hajja, ke ce wanda kika fi kusanci da Farida. A Farida, wani abu ya taɓa faruwa da ita ne wanda take samun kanta a cikin wannan yanayi, ko ko a'a lokacin da aka haife ta takan shiga irin wannan hali lokaci zuwa lokaci?